Baitillah. Ya zo a cikin hadisin Jibril, sanannen hadisi, hadisin Umar Ibn al-Khattab, Allah ya kara masa yadda. Hadisin bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zata yawm idh tala'a alaina rajul شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم. سيدنا عمر يتي وترانا منا زوني أو جن النبي صلى الله عليه وسلم كسن سيغا wani mutum ya bullo mana babu zato babu tsammani. Shadidu sawadi sha'ri, mai tsananin bakin gashi, shadidu bayadi thiyab, mai tsananin farin tufafi. La yura alaihi atharu safar, babu alamar tafiya a tare da shi. Kuma tare da haka wala ya arifuhu minna ahad, ɗaya daga cikin mu bai san shi ba. Wanda wannan yake nuna maka akwai alamar tambaya, wai biri yayi kama da mutum. Domin a rayuwa irin ta da, rayuwa irin ta karkara, kowa ya san kowa. Idan kwa mutum ba a san shi ba, to zaka ga alamar daga nesa yake. Kuma musamman tafiya a cikin sahara, ba yadda za a yi kayi ta mai tsawo da farin tufafi bai yi dauɗa ba, kuma ƙura ba ta baibaye gashin ka ba daga baki ta mai da shi wata kala. To amma shi wannan mutumin duk babu waɗannan alamun tare da shi na shan wahalar tafiya, amma kuma duk da haka kuma alama ta nuna cewa ba ɗan kusa ba ne ba. To Sayyidina Umar ɗan Khattab, kamar yadda za mu ji a ƙarshe, ya tabbata wannan mutum dai ba mutum ba ne. Mala'ika Jibril ne ya zo a sifar mutane kuma don wani muhimmin al'amari. Muhimmin al'amarin shine sanar da mutane addinin su ta hanyar tambayar annabi ya ba da amsa. Wanda wannan yake nuna kana iya yin tambaya ba dan kanka ba, sai dan me? Dan wani ya ji ya amfana. Domin duk tambayoyin da mala'ika Jibril ya yi, shi ba shi yake da buƙatar sanin amsoshinsu ba, shi ya san su. Shi yasa a ƙarshe manzo Allah ya ce fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Jibril ne ya zo dan ya sanar da ku addinin ku, shi ya riga ya sani. To tambayar farko da ya bayan yayi zaman ladabi, zaman ɗaukan darasu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce ya Muhammad akhbirni anil Islam. Ya Muhammadu, ba ni labari menene musulunci. Kalmar akhbirni daidai yake da alimni, sanar da ni, ko allimni, sanar da ni. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa al-islamu an tashhada Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Musulunci rukunin sa na farko shaidawa babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai Allah, kuma yarda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. To mu lura da kyau. Mu abin da muke so mu kai gare shi cikin wannan hadisi shine magana akan azumi. Amma kun ga da annabi zai maganar musulunci, kafin ya ce azumi sai da ya fara da me? Tauhidi. Da haka yana daga cikin abin da mutum zai yi sharar fage da shi kafin shiga watan Ramadana, ya tabbatar da aƙidarsa ta musulunci. Ka shiga da tsantsantaccen tauhidi, to shine in kai ibadar Allah zai karɓa. Shine in kai ibadar ka cancanci ka yi ta. Kamar yanzu misali arne ne yayi sallah, wannan sallar ta yi? Ba ta yi ba, yayi wahalar banza. Kamar arne ne ya je aikin haji, yayi? Bai yi ba. To haka kamar arne ne ya ce zai yi mai azumi, bai yi ba, ya sha yunwa banza, ya sha kishirwar wofi. Domin sharaɗi kafin ka yi azumi, kafin ka yi sallah, kafin ka yi zakka, kafin ka yi hajji, sai ka fara zama mai musulmi, sai aƙidar musulunci ta samu gindin zama a zuciyarka. To da haka yana daga cikin abin da dukkanin wani musulmi ya zama wajibi a gare shi ya tattale shi tun yanzu, shine magana akan sarkin aƙida, kaɗaita Allah da bauta, gujewa sanya masa kishiya, kaɗaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da biyayya, kada a bauta wa Allah sai da annabi kuma sai da manzon Allah sallallahu.
Uku. Saumu Ramadan, azumin watan Ramadan shine rukuni na huɗu, shine abin da muke magana akai. Idan muka lura, rukunai ukun farko na musulunci, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, iqamus salah, an gane ko? Biyu kai. Wannan Allah madaukakin sarki ya sanya dukkanin bayi dole dole ne kowa sai yayi. Matukar mutum yana da hankali, to tauhidi bai sauka a kansa ba, kuma sallah ma bata sauka a kansa ba, gwargwadon ikonsa. Amma ukun ƙarshe cikin biyar na rukunnan musulunci wajibi ne ka yadda da su, amma yi sai wanda Allah ya bawa iko. Zakka, akwai wanda zai rayu ga baki ɗayan rayuwarsa bai taɓa zakka ba, amma fa ba za ka zama musulmi ba sai ka yadda zakkan nan wajibi ce. Akwai mutumin da zai iya rayuwa bai yi azumi ba saboda wani uzuri, kamar yadda ayoyin azumin sun yi bayani, amma dole dole sai ka yadda azumin nan wajibi ne. To haka nan aikin haji, akwai mutumin da zai rayu har ya koma ga Allah bai je aikin haji ba, domin Allah bai bashi iko ba, amma dole sai ka yadda yin aikin haji farilla ne, wajibi ne. Ba ka zama musulmi sai ka yadda da wannan, ko da a ce Allah bai hore maka damar yi ba. To wannan hadisin yana daga cikin hadisan da malamai suke kafa hujja da shi akan wajabcin azumi da zaman sa rukuni daga cikin rukunan me musulunci guda biyar, shine rukuni na huɗu. To haka nan hadisi na biyu, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, shi kuma annabi ya ce buniyal islamu ala khams, an gina musulunci akan wasu shika-shikai guda biyar. Ya faɗi guda ukun farko, sannan ya ce wa saumu Ramadan, da kuma azumin watan Ramadan, shi ma rukuni ne daga cikin rukunnan musulunci. Ubangiji subhanahu wata'ala a ayar Ramadan, a ayar Qur'ani, ayar suratul Baqara ya ce ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam, ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta muku yin azumi. Cewa kutiba daidai yake da furida, an farlanta muku. Domin wannan yana daga cikin zaurancen malaman usulul fiqh, ana gane abu a matsayin farilla ta hanyar waɗansu kalmomi da shari'a take amfani da su wajen bayaninsa. Daga cikin irin wannan kalmomin shine kamar a ce kutiba, an gane ko? Da dukkan tasarif na fi'ilin kataba, ko kataba ko kutiba, an gane ko? Ko katabna da sauransu. Allah ya wajabta, wajabtawar da an haɗa ta da rubutu, kuma rubutun da ba kankara, shine ma'anar kataba, kutiba wa katabna. Manzo Allah ya ce rufi'atil aqlamu wa jaffati suhuf, alƙalman da Allah ya rubutun ma tuni an ɗauke su daga kan takaddu, kuma takaddun ma har ta wadda ta bushe, da haka babu ranar da za a sauya. To Allah yana so ya rarrashe mu ne bayan ya ce mana ya wajabta mana, cikin kalmar wajabtawa akwai nauyi. To amma sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce kama kutiba alal ladina min qablikum, irin yadda aka wajabta wa wanda suka gabace ku. Ma'ana dan mu san cewa ba mu muka fara azumi ba, ko da azumi yana da wahala, to amma wahalar ba mu muka fara shanta ba. Ko da azumi akwai tsanani, to amma tsananin ba mu muka fara shansa ba. Akwai ƙa'ida da malamai suke faɗa, innal balwa idza ammat khaffat, innal balwa idza ammat khaffat. Abinda Bahaushe yake cewa wai mutuwar yawa kaka. A ƙa'ida ta ɗan adam da ɗabi'ar da Allah ya masa, ko annabi ne cikin annabawa ko manzo ne cikin manzanni, a duk lokacin da ya ji cewa abu ba shi kaɗai ya shafa ba, to ko mun wahalar abin sai ya ɗan ji shi da me sauƙi sauƙi. Amma abu idan ya shafe ka kai kaɗai kuma ya zama mai wahala, to jin kaɗaicin kaɗai yana ƙara maka jin raɗaɗin wahalar. Bari mana misali yadda za mu daɗa fahimta, ba fata nake ba. Yanzu da a ce cikin mahalarta da suka zo karatun nan yanzu, Wani zai fita sai ga bai ga takalminsa ba, an ɗauke. Zai ji ba daɗi, ko ba haka ba? Amma ba fata ake ba. To amma da kana jin cewa an ɗauke ma takalmi, sai wani ya ce ni ma an ɗauke min, ni ma an ɗauke min, sai ka ji me? Sauki. Ayo, ashe ma abin. Amma idan aka duba aka duba ka ji kai kaɗai ne, to sai abin ya fi maka zafi, ya fi maka ciwo. To shi yasa idan muka kalli Qur'ani zamu ga cike yake da tasliyat, rarrashi da Allah yake wa annabi. Duk wani ƙalubale da manzo Allah ya fuskanta a fagen da'awa, sai Allah ya ce ba kai kaɗai aka yi wa ba. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablika. Ba abinda za a gaya maka face an taɓa gaya wasu annabawa kafin ka. Fa in kazzabuka faqad kuzziba rusulun min qablika. In an ƙaryata ka, an taɓa ƙaryata wasu annabawa kafin ka. Ma'ana duk Allah yana rarrashin annabi. To azumi yana da wahala, yana da nauyi. To sai Allah yake so ya rarrashe mu bisa ga ka'idan nan tasa ta yuridullahu ay yukhaffifa ankum. Kullun Allah rarrashin ku yake. Yuridullahu bikumul yusra, kullun Allah sauƙi yake nema muku. Wala yuridu bikumul usra wama ja'ala alaykum fid din min haraj. Sai ya ce to yadda azumi yake wajibi akan ku, ba da ku aka fara ba. Al'ummomin da suka gabace ku ma an wajabta musu azumi. Kuma babban saƙon da darasin da ake so mu ɗauka cikin azumi da natijar shine la'allakum tattaqun, dan mu samu tsari, mu samu kariya. Tsari daga abubuwa da yawa. An kawo fi'ilin tattaquna amma an shafe maf'ulun bihi. An gane ko? Fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu antum. Amma aina al-maf'ul bihi? Mahdhuf. Dan ku samu tsari daga me? Ba a faɗi abin da za mu samu tsarin ba, saboda abubuwan da azumi yake tsare mutum daga su suna da yawa. Shi yasa taqdirat din za su yi yawa. To shi yasa sai aka shafe gwargwadon gwanewan mutum a wajen tafsiri, gwargwadon yadda zai iya kaddara me ake so a samu tsarin daga gare shi. Kololuwa dai shine samun tsari daga azabar Allah ta hanyar yi masa da'a, ta hanyar gujewa dukkanin abubuwan da suke na saɓansa. To sannan saninmu ne azumi yana jawo alkhairai da yawa. Daga cikin alkhairan shine lafiyar ɗan adam tana gyattuwa da azumi. An gane ko? Larabawa suna da karin magana da suke cewa sumu tasihhu wa safiru tagnamu. Ku rinka azumi za ku yi lafiya, kuma ku rinka yawan tafiye-tafiye za ku samu ganima. Wannan ba hadisi ba ne, duk da wasu sukan yi gangancin su ce hadisi ne, amma karin magana ne na Larabawa. Za ku ga idan mutum bai da lafiya da ya je asibiti, wani lokaci likitoci sukan tambaye shi me yake ci, ya yanayin cin abincin, sai a saita masa abinci. Ka daina cin kaza, ka daina cin kaza, ka dawo cin kaza, ka dawo cin kaza. Abinda wannan yake nunawa, azumi ko karanta ci yana daga cikin abin da yake gyara lafiyar ɗan adam. To wannan yana daga cikin hikimar da yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta mana azumi, dan mu samu ingantacciyar lafiyar da da ita za mu ci gaba da ayyuka na ibada da kuma ayyuka na rayuwa. To duk dai dan Allah ya daɗa rarrashin mu ya kwantar mana da hankali, sai ya ce ayyaman ma'adudat. Kwanakin fa ba su da yawa, ƙididdigaggu ne. Bil muqabil, idan ka haɗa kwana 30, wata ɗaya kenan, ko ma 29 da wata 11, to za ka samu waɗannan ai ba su taka kara sun karya ba. Da haka Allah ya ce kwanaki ne fa ƙididdigaggu. Kuma duk da kwanakin ƙididdigaggu, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya rinka zaizaye mana wasu abubuwa. Ya kawo mana hukuncin shan azumi ga matafiyi, hukuncin shan azumi ga mara lafiya a rama, an gane ko, ko a ciyar ga waɗanda suke ma'abuta uzuri, ma'abuta larura. To bayan duk Allah subhanahu wata'ala ya gama wannan bayanin, har yanzu akwai sauran bayani wanda muke buƙata kafin mu yi azumi. Da Allah ya ce kwanaki ƙididdigaggu, waɗanne kwanaki ne? Shin Shawwal ne?
Shin Jumadal Ula ne? Shin Rabi'in al-Awwal ne? Shin Rabi'in Thani ne? Inda Allah ya bar mu haka, to mutane canke-canke za su yi ta yi. Wani sai ya azumin sa a Jumadal Thani, wani sai ya yi a Rajab, wani sai ya yi a Sha'aban, wani sai ya yi a Zulqa'ada. To shi kuma Allah madaukakin sarki baya bar mutane cikin duhu. Wa kullu shay'in fassalnahu tafsila, komai sai da muka yi muku shi dalla dalla, gwari gwari, Hausa Hausa. To shine sai Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Waɗannan kwanaki ƙididdigaggun da muka ce muku, muna nufin watan Ramadana wanda a cikinsa ne aka saukar da Alƙur'ani. To da haka wannan ayar ta nuna mana azumi wajibi ne, ta nuna mana kwanakin azumi, kuma ta nuna mana a watan da za mu yi. Wannan wata na Ramadan, kamar yadda na faɗa, shine wata na tara cikin watannin musulunci, wanda waɗannan watannin musulunci guda 12 tun gabanin zuwan musulunci Larabawa suna da kayansu kuma da sunayensu. Kuma musulunci ba shi ya sa wa wata Ramadana sunan Ramadana ba, ma'ana ba Ƙur'ani ne ya fara cewa Ramadan Ramadana ba, daman tun kafin Ƙur'ani ma Larabawa suna kiran Ramadana da Ramadan. Wanda ita kalmar Ramadan daga ar-ramdu ne, ramdu shine al-ihtiraq, ƙuna da zafi. Kamar a Hausa ne ka ce watan zafi ko watan sanyi ko watan ruwa. Larabawa sukan ba wa watanni sunaye da wata munasaba na wani abin da ke faruwa a cikinsu. To da haka watan Ramadan an kira shi da suna Ramadan ala wazani fa'alan, wanda kullu ma ala wazani fa'alan sifatun tadullu ala alimtila. Duk wata kalma da ta zo a Larabci a wazanin fa'alana, to sifa ce, sannan kuma tana nuna cika. Kamar abashan, kaga sifa ce tana nufin mai jin kishirwa kuma wanda ya cika da kishirwar ko jin kishirwar, kamar jaw'an, an gane ko, kamar ghadban, kamar na'asan, kamar sakran, dukkan su ala wazani fa'ala, ma'ana abin ya cika ya batse. To da haka kalmar Ramadan tana nufin watan zafi, zafin ma kolin koli. To da haka asali Ramadan wata ne na zafi. Wata ne na me? Na zafi. Allah subhanahu wata'ala ya sanya azumi a cikinsa, kuma ga ɗabi'ar watan. Sai dai kamar yadda muka sani a ilmance, duniya ba a waje ɗaya take a tsaye ba, zamani yana kewayawa. Shi yasa wani watan da da zaka ga ana sanyi a cikinsa, wata rana zaka nemi sanyin ka rasa a cikinsa, ya zama watan zafi kuma. Wani watan da da yakan zo a lokacin sanyi, wani lokaci sai kaga ya zo a lokacin damuna. To duniya tana juyawa, al'amura suna kewayawa. To amma dai wannan shine asali. Wata hikima ta Allah subhanahu wata'ala, shi kansa zafin na Ramadana din, ana azumin ana shan zafin, ibada ce. Kuma akwai wata hikima da Allah subhanahu wata'ala ya ɓoye a ciki wanda bayi suke fa'idanta. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance idan watan Ramadana ya tunkaro, yakan yi wa sahabbai huɗuba da nasiha. Ya zo a cikin hadisin Abu Huraira wanda al-Imam At-Tirmidhi da al-Imam Al-Bukhari da ma wasunsu sun fitar. Idan watan Ramadana ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce da sahabbai: "Atakum shahru Ramadan." Ga watan Ramadana nan ya tunkaro ku. Shahrun mubarak, wata mai albarka. Iftaradallahu alaikum siyamahu. Allah ya wajabta muku azumtarsa. Tuftahu fihi abwabul jinan wa tughlaqu fihi abwabun niran. A watan Ramadana ana buɗe ƙofofin aljanna kuma ana rufe ƙofofin wuta. Ƙofofin aljanna, kamar yadda Ƙur'ani ya nassanta mana, a hadisi ya nassanta mana, guda takwas ne. Hadisin Abdullahi ibn Amir. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda aka idar da ya gama aka idar da kiran ya gama alwala, sai ya daga, sai ya addu'a, wanda lafazin daga hannu ko daga fuska lafazi ne shazi, bai inganta ba a hadisin, amma sai ya addu'a ya ce: "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ja'alni min at-tawwabin", Har zuwa ƙarshe sai manzo Allah ya ce futihat lahu abwabul jannati ath-thamaniya, za a buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas, yadkhuluha yadkhulu min ayyiha sha, zai shiga wacce ya ga dama. Ma'ana idan mutum ya lizumci wannan zikirin na bayan alwala kuma ya mutu da imani, to karamcin da Allah zai masa kenan. In zai sa shi aljanna sai ya buɗe masa ƙofofin guda takwas, sai ce zaɓi wacce kake so ka shiga. To wannan hadisin ya nassanta cewa ƙofofin aljanna guda nawa ne? Takwas ne. Kuma daga cikin ƙofofin nan akwai babu sabari, akwai babu shukuri, akwai babu salati, akwai kuma rayyanu, ƙofar masu ne azumi. Ya tabbata a hadisin Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar lahira za a kira mutane zuwa shiga aljanna. Idan mutum mai yawan ibadar sallah ne, du'iya min babi salah, sai a kira shi ta ƙofar sallah. In ya kasance mai yawan sadaka ne, sai a kira shi ta ƙofar sadaka. In ya kasance mai yawan kaza ne, sai a kira shi ta ƙofar kaza. Sai sayyidina Abubakar ya ce akwai wanda za a kira shi ta dukkan ƙofofin? Manzo Allah ya ce ƙwarai akwai, kuma kai ma ina sa rai kana cikin su. To haka ne ya tabbata a hadisi, manzo Allah ya ce inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan la yadkhulu minhu illa as-sa'imun fa idza dakhalu minha ughliqa. Daga cikin ƙofofin aljanna akwai ƙofar da ake kira da ƙofar Rayyanu, ba wanda zai shiga ta cikin ta sai masu yawan ibada azumi, da sun gama shiga sai a maida ita a rufe. To Allah subhanahu wata'ala yakan sa mala'iku su buɗe duk ƙofofin aljanna a lokacin azumi. Da zarar an ce an ga wata ɗaya ga wata, to sai mala'iku su buɗe ƙofofin aljanna duka. Cewa futihat ko a buɗe, ko yuftahu a buɗe, malamai suka ce wannan ya nuna cewa kenan da a rufe suke, amma yanzu kuma an yi me? An buɗe. To duk abin da ka ji an ce an buɗe shi da a rufe yake, to yanzu ana so a shiga cikin sauƙi, kuma ana so a shiga da yawa da yawa, shi yasa aka buɗe ƙofa. To wannan yana daga cikin falalar watan Ramadana, saɓanin dukkan sauran watanni. Duk wani wata da ka sani a duniya in ban da na Ramadana, ba watan da annabi ya nassanta mana da nassi na hadisi cewa ana buɗe duk ƙofofin aljanna a cikinsa. Wannan yana daga cikin miza na watan Ramadan. Kuma hikimar shine dan mutane su yi saurin ayyukan shiga aljanna, kuma Allah yana sauƙaƙa ayyukan shiga aljanna a wannan lokaci. To sannan kuma a watan Ramadan manzo Allah ya ce ana rufe ƙofofin wuta. Wanda shi kuma wannan ya nuna kafin watan Ramadana duk ƙofofin wuta a ina a me suke? A buɗe. Amma da Ramadana ya zo sai a yi me? Sai a rufe. To duk inda ka ji an ce an rufe ƙofa, ana so a shiga ko ba a so a shiga? Ba a so. Da haka da Ramadan damar shiga wuta tana karanta, amma damar shiga aljanna kuma tana me? Tana yawaita. Sannan ƙofofin wuta guda bakwai ne kamar yadda Qur'ani ya nassanta, laha sab'atu abwab, tana da ƙofofi guda bakwai. Aljanna ta fi wuta da ƙofa ɗaya. Ita wuta ƙofofinta guda bakwai ne. Likulli babin minhum juz'un maqsum, kuma kowace ƙofa ita ma ta wuta akwai waɗanda za su shiga. Akwai ƙofar mazinata, ta nan za su shiga. Ƙofar mashaya giya, ta nan za su shiga. Ƙofar maciya riba, ta nan za su shiga. Ƙofar marasa sallah, ta nan za su shiga. Kowace ƙofa da irin masu laifin da za su shiga ta cikinta. To ƙofofin wuta guda bakwai, Allah kakka samu mu shiga ta kowace, ana rufe su da zarar watan Ramadana ya shigo. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce walillahi utaqa wa zalika fi kulli laila. Allah yana yanta bayi a watan Ramadana, wannan kam a kowane dare, tun daga daren farko har daren ƙarshe, duk dare sai an ɗebi wasu daga cikin mutane wanda da wuta za su shiga, sai a ce a mai da su shiga aljanna, sakamakon yanzu sun tuba, sun canja, sun gyara. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa suffidati shayatin wa maradatul jan. Kuma a watan Ramadana ana ɗaure aljanu da kangararrun shedanu. Idan aka ce ash-shayatin, shedanu, ana nufin masu aikin asha, sawa'an cikin aljanu ko cikin mutane, domin kalmar shedanci sifa ce, mutum yana sifantuwa da ita, aljani ma yana sifantuwa da ita. Akwai shayatinul insi, akwai shayatinul jinni.
Wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jin. Wannan kam zahiri ne, za ku ga da yawa daga cikin mutane masu aikata muggan laifuffuka da watan Ramadana ya zo sai su ce sun yi me? An daina, sai bayan sallah. Wani in ya samu rabo daga nan shi kenan har bayan sallah ba zai koma ba. Amma wani kuma saboda rashin rabo sai kaga kuma bayan sallar da gaske ya koma. Wanda wannan alama ce daga cikin alamomin taɓewa. Ka yi gaba ta fuskar nagarta amma kuma ka sake dawowa da baya. Wanda Allah ya ce wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Kar ku tufka aikin alheri kuma ku zo da kanku ku warware kayan ku. Wannan asara ce. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce wa yunadi munadin. Sannan akwai wani mai shela na mala'ika da Allah yake sawa da an ce an ga watan Ramadan ya rinka kewayawa gari yana shela. To saboda mu ba za mu ji maganganun mala'iku ba, saboda wata hikima ta Allah da ya ɓoye mana ba za mu ji ba, to amma sai ya sa annabi yake gaya mana. Da haka ko ka ji ko kar ka ji, kiran ana yi, kuma ga abin da mai kiran yake cewa. Shi wannan mai shelan na mala'iku da yake kewayawa duniya yana shela, abin da yake cewa ya baghiyal khairi aqbil wa ya baghiyal sharri aqsir. Ya kai mai nufin aikata alkhairi, yi sauri, dama ta samu. Ya kai mai nufin aikata sharri, janye, yanzu ba lokacin sharri ba ne ba. Allah yana ninninka lada a watan Ramadan ga waɗanda suka yi ayyukan alkhairi. Allah ka sa mu cikin su da rahamarka. Ya ƴan uwa masu albarka, watan Ramadan yana tabbatuwa a musulunci kamar yadda sauran watanni suke tabbatuwa ta ɗayan hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko shine ranar 29 ga watan Sha'aban, shugabanni za su ba da umarni a duba wata, abin da muke cewa da Hausa duban farko. An gane ko? Idan aka yi duban nan, ko mutum ɗaya ne musulmi ya gani, za a karɓi shaidarsa da sharaɗin ya zama musulmi adali. Musulmi adali. In mun ce musulmi, mun san waye musulmi, wanda ya yarda da waɗancan rukunan musuluncin guda nawa? Guda biyar. Ba wai Bahaushe ake nufi ba, dan karkace sai Bahaushe. Ba wai Inyamuri ake nufi ba, dan karkace sai Inyamuri. Duk wanda ya yarda da waɗannan sharuɗan guda biyar na musulunci shine wa? Musulmi. To sharaɗin farko na ka ga wata, a yadda da ganin watan ka, sai ka zama musulmi. Amma malamai suka ce zai iya yiwa ganin watan ya riga musuluncin. Yanzu ka nemi a zo ana neman wata, sai wani ba ma guje ya zo ya ga watan, kuma duk musulmi ya zama ba su gan shi ba, shi ba magujen ne ya gani. A kawo shi fada hakimi ko dagaci ko sarki ko mai alfarma sarkin musulmi, farkon tambayar da za a fara masa, kai menene? Idan ya ce ni musulmi ne, ta zo gidan sauƙi. In ya ce ni ba maguje ne, to sai a ce za ka musulunta? Ka yadda da Allah ɗaya, Annabi Muhammadu manzon Allah ne, ka yadda da tsayi da sallah kaza kaza? In ya ce ya yadda, shikenan, ya cika wannan sharaɗin. Ba dole ba ne sai ya zama musulmi a lokacin da zai ga watan, amma kan ya faɗa a yadda dole sai ya me? Sai ya musulunta. Domin a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani Bayahude ya ga wata, duk sahabbai ba su ga watan ba, amma shi Bayahuden ya gani. Ya zo ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce abin nan da kuke nema fa ni na gan shi. Sai manzon Allah ya ce to ka yadda ni, ka yadda Allah ɗaya ne, ni manzo Allah ne? Ya ce na yadda. Manzo Allah ya yadda, ya karɓi shaidar sa, kuma ya ce sahabbai a ɗauki azumi, ma'ana ya musulunta. To da wannan zaka gane ashe kenan ganin wata ba wai wata walittaka bace, ballantana a ce sai wali na zai gani. In kai ba wali ba ne ba za ka gani ba. A'a, har wanda ba musulmi ba Allah yana iya nuna wa wata. Kuma ko kun san abin da zai ba ku mamaki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama azumi takwas yayi a rayuwarsa, amma a takwas ɗin nan biyu ne ya gani da idansa, duk shida gaya masa akai. Inda walittaka ce da kusanci ga Allah ke sa a ga wata, to ai da duk ba wanda zai gani a wannan lokacin sai wa? Sai manzo Allah, saboda ba wanda ya kai shi walittaka, ba wanda ya kai shi kusanci da Allah. Amma manzo Allah a gani shida bai gani da kansa ba, gaya masa ake.
Abdullahi dan Umar yake faɗa, ya ce tara annasul hilala ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mutane sun yi dandazo wajen neman ganin wata a zamanin Annabi, amma duk ba wanda ya gan shi. Abubakar bai gan shi ba, Umar bai gan shi ba, Uthman bai gan shi ba, Aliyu bai gan shi ba, asharatul mubashsharuna bil janna ba su gan shi ba. Ibn Umar ya ce sai ni kadai na gan shi. Kaga duk a daraja waɗannan sahabban sun fi Abdullahi dan Umar, gaba suke da shi, amma shi Allah ya ga dama ya nuna wata. Yace sai na zo na gaya wa Annabi cewa na ga wata, manzo Allah ya karɓi shaidata, ya ɗau azumi, kuma ya umarci mutane da su ɗau azumi. Da haka ana ganin wata ta hanyar duba shi a rana ta 29 ga watan Sha'aban, watan daga shi sai Ramadan kenan, wannan watan da muke ciki. Kuma wanda zai ga watan, kamar yadda na gaya mana, ko musulmi ko wanda ba musulmi ba, in wanda ba musulmi ba ne to ba za a karɓi shaidarsa ba sai yayi me? Sai ya musulunta. To sharaɗi na biyu, ko da musulmin ne sai ya zama mai adali. To me ake nufi da adali? Qur'ani cike yake da magana akan in za a karɓi shaida a karɓi tawa adali. Wastashidu shahidaini, sai ce min rijalikum washidu zawai adalin minkum. An gane ko? To da haka shaida sai da adalci. Me ake nufi da adalci? Adalci ba shine isma ba. Al'adalu man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fi janibis sagha'ira. Suka ce adali shine wanda yake nisantar manyan zunubai, ƙananan ma yana yin taka tsantsan. Ma'ana adali ba zai zama yana babban zunubi ba. Mashayin giya ba adali ba ne, mai shirka ba adali ba ne, mazinaci ba adali ba ne, maciyin riba ba adali ba ne, maƙaryaci ba adali ba ne. Al'adalu man yajtanibul kaba'ira. Adali dole ya zama yana nisantar manyan zunubai. Ƙananan kam ba ka da yadda ka iya, domin kai ba ma'asumi ba ne ba. Sahabban Annabi ma Allah ce allazina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha, sai ce illa lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira. To duk mutumin da ya zo, kaga kenan mutumin da za a kai shi gaban sarki ko gaban hakimi ko gaban dagaci ya ce ya ga wata, dole ne a tabbatar da kubutarsa daga waɗannan abubuwa. A baka je ka samu wani ɗan ganye ya yi mankas, wai a ce ya ga wata, ai kaga ba zai yi ba, ya ma za ya ga wata? To sannan idan aka je bayan ka ga wata, kai naka shine ka duba wata ka gan shi, amma ka sanar ka ga wata a ɗau azumi ba naka ba ne, ko kai waye. Da yawan mutane ba su san irin waɗannan hukunce-hukuncen ba da matsayin da kowa Allah ya masa, shugabanni da matsayinsu. Ko mun ganin da kake musu ba na gari ba, amma akwai nauyin da su Allah ya ɗora kuma baka isa ka ɗauka ba, wannan nasu ne. Shelar an ga wata na shugabanni ne, ko mashaya giya ne. Mu kiyayi wannan. Kuma ko kai limamin harami ne, in dai kai ba shugaba ba ne ka ga wata, ba ka da ikon ka zo ka shelanta wa mutane cewa sun ga wata, ballantana wasu su bi ka. Bal abin da malaman fiqh suka ce, idan mutum ya ga wata, tabbas ya gan shin kuma adalin ne, amma shugabanni ba su yadda da ganin watansa ba, suka ƙi karɓa daga wajensa, to shi kaɗai azumin ya kama, ko matarsa ba zai ce ta yi ba, ko matarsa. To amma za ka samu wani malami ƙila ya ga wata, ƙila shugabanni sun ƙi karɓar ganin wata a wajensa, ya yi huɗu ba ta mumbari cewa ya ga wata, kuma a samu wasu jama'a su bi shi a yi tawaye. To wannan kuskure ne, musulunci bai yadda da wannan ba. Musulunci bai yadda da wannan ba. Abin da aka ce, in kai ka ga wata, ka gamsu da ganin watanka, to kai azumin ya hau kanka a iyakai. Abin da ya rage shine ka je ka gaya wa shugabanni, su kuma su yi maka interview da za su yi maka na tantance maganar ganin wata. Domin ba kawai adalcinka ne zai sa a karɓi kuma ganin watanka ba, a'a, shin ma ka san a ina watan yake tsayawa? Domin wani hadari zai iya lankwashe maka ka ɗauka wata ne. Wani idansa yana zagi, wata 'yar belbela in ta kaɗa fuffukenta sai ya ɗauka ma watan ne. Ta wani ana bani labari yana cika baki wai shi ya san kura. Aka ce wani ka san kura? Yace na san ta mana.
Aka ce to ya take? Yayi ta bayanin kura tana da kaza, tana da, a ce a gaskiya ne, ya san kura. A ƙarshe da zai faɗi ba nauyi sai ce kuma tana da ƙaho. Aka ce a wannan ba kura ka sani ba, ƙila jakin dawa ka sani ko tunku ko dorinar ruwa, amma ba kura ba ce wannan. To sau da dama sai ka ɗauka cewa mutum ya san abu. Da yawan mutanen da za a kai su fada fa a ce su faɗi ganin wata, a ina suka ga watan, sai ya nuna gabas inda rana take hudowa. Duk mutumin da ya zo ana neman wata ya nuna gabas, ai ka san bai ma san ina watan yake kama kwata kwata. Wata shi ba a gabas yake kama ba, a yamma yake kama. Da haka mu kiyaye wannan. Hanya ta biyu da ake ganin wata. To sannan su mutanen da za su ga wata, mafi karanci mutum ɗaya, in an samu biyu la ba'asa, in sun fi biyu jama'atun mustafida ba la ba'asa, amma mafi karanci ko mutum ɗaya ne ya ce ya ga wata, aka tabbatar da waɗannan sharuɗa na musulunci da adalci, sannan shugabanni suka karɓa suka sanar, to kai baka da dama a matsayinka na musulmi ka ce ni ba zan ɗauka ba. Idan kai haka, to wannan kuma wani laifi ne daban a shari'ar musulunci. Ka saba wa Allah kuma ka saba wa hukuma. Hukuma tana da damar ta ladabtar da kai, saboda irin wannan shine abin da yake kawo tawaye a cikin al'umma, wanda kuma musulunci bai yarda da tawaye ba. Abu na biyu shine ana tabbatar da watan Ramadana ya shigo ta hanyar me? Cikar kwana 30 na watan Sha'aban. Idan aka yi duban farko ranar 29 sai zama ba a gani ba, to gobe ba za a ɗau azumi ba, dole sai a jira watan Sha'abana ya cika kwana 30, domin daman shi wata kwanaki 29 yake yi, amma wani lokaci yakan cika me? 30. A musulunci ba wata mai 28 kuma ba wata mai 31. Mafi ƙarancin kwanakin wata 29 ne, ƙololuwarsu kuma kwana 30 ne. Idan watan Sha'abana ya cika 30, ko a ga wata gobe ko kar a gani, dole a ɗau azumi domin Ramadana ya kama, dan babu 31. Shine a hadisin Abdullahi dan Umar cikin Muwatta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in ghumma alaikum fa akmilu iddata sha'bana 30. Ku yi azumi idan kun ga wata, ku sauke azumi ku yi sallah in an ga wata. Idan a wajen ɗaukan watan sai watan yayi muku gumumi, shine sama ta yi hazo ko hadari ko ana ta ruwa, to ba kasafai in ana irin wannan yanayin ake ganin jinjirin wata ba. To manzo Allah ce in an samu yanayi irin wannan, to ku cika kwanakin Sha'abana su kai 30, gobe kawai sai a ɗau azumi bai ɗaya. Abu na biyu, akwai mutanen da idan an ce ana duba wata duban farko, to washe gari ita ce ranar da ake kira da yawmu shakki, ranar da za ta iya yiwa 1 ga Ramadan ne, zai iya yiwa kuma 30 ga Sha'aban ne. Wannan rana ana kiranta da suna yawmu shakki. Ba a tabbatar da an ga wata ba saboda wasu dalilai, kila sama bata washe ba. To da haka akwai kokwanto, zai yi Sha'aban bai cika ba, zai yi kuma ya cika, Ramadan ya kama. To amma dai wannan ranar ta zama bonus, yawmu shakki ake ce da ita. To shi ibadar Allah yaƙini ce, ba a gina ta akan me? Shakka. To zaka samu akwai mutanen da tun a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai su ce to su za su ɗauki azumi wannan ranar. Shine abin da mu da Hausa ake cewa azumin taran wata. To manzo Allah ya hana shi, ya soke shi. A hadisin Ammar dan Yasir cikin Sahih Bukhari, manzo Allah ya ce, Ammar ya ce, man sama yawma shakki faqad asa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya azumci ranar da ake shakka game da Ramadana ya kama ko bai kama ba, to ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ba a yi ba azumin taran wata. To sannan azumin watan Ramadan, ya ƴan uwa masu albarka, yana da lada da yawa, amma ba a cin ladansa sai an shiga da tsarkakakkiyar niyya. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Duk mutumin da ya ɗauki Ramadana al'ada ce kawai ta zo da an zo an saba an gada iyaye da kakanni, to Allah baya bashi lada. Al'ada kake ba ibada kake ba. Kamar sallolin tahajjudi ne da tarawihi duk da ake, wasu sun ɗauke su al'ada ne, ba wani maganan niyya, kawai ya jawo da dumarsa ya taho masallaci, ya an dama an fara abun ko to Allah ya kawo mu shekara. To ka sani al'ada kake ba ibada kake ba.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya ta nanata wa sahabbai gyaran niyya a irin waɗannan lokuta na ibada. A hadisin Abu Huraira cikin Sahih Bukhari da Muslim, manzo Allah ya ce man sama Ramadana, sai ya ce imanan wa ihtisaban, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, wa man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya azumin watan Ramadana da imani da neman ladan Allah, to shine zai ci garaɓasa, zai samu lada. Amma wanda ya ɗauke shi al'ada ne, to ba zai samu lada ba. Da haka lalle lalle gab da za a shiga azumin watan Ramadana mu halarto niyyarmu ta yi dan Allah. Mun yi yadda Allah ne ya wajabta mana, ba iyayenmu ne suka wajabta mana ba, ba gado ba ne, shari'a Allah ce. To sannan kuma mu yi fafur dan neman ladan da Allah yake bayarwa, to shine sai ya bamu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce la sama liman lam yubayyit, la siyama liman lam yubayyit niyya, babu azumi ga wanda bai kwana da niyya ba. To wannan malamai suka ce a azumin farilla ne, banda a azumin nafila. Azumin nafila, na Aisha ta ce annabi yana waye gari a gidansa, in ya ce a kawo masa abinci da safe, in suka ce ba abinci, sai ya ce to na wuce da azumi. Da haka azumin nafila kana iya ci gaba da azumi rana tsaka in dai baka fara cin abinci ba, ko da baka kwana da niyyar azumin ba. Amma shi azumin Ramadana dole ne sai ka kwana da me? Niyyar azumi tun daga dare. To sai dai malamai sun yi saɓani, shin wannan niyyar duk dare sai an yi, ko in an yi daren farko ta isa? Magana mafi inganci, daren farko ta isa. Sai dai idan wani abu ya faru na katsewar azumin, to a nan ne in za a ɗora sai an sake niyya. Kamar misali, mutum yana tsaka da azumi sai rashin lafiya ya kama shi, to kaga bayan yayi jinya ya shasha azumi, idan ya warke zai ɗora, to sai ya sake niyya. Mutum yana azumi sai tafiya ta kama shi, sai ya sauke azumin ya shasha, da ya dawo sai zai ɗora, to sai ya sake ɗaukan niyya. Haka nan idan mace tana azumi sai jinin al'ada ya zo, sai ta sauke, sai ta shasha azumi, bayan ta tsarkaka za ta ɗora, sai ta sake niyya. Kuma wannan niyyar ba wani surutu ne fa da baki ba. Allahumma inni nawaitu sawma ramadana, kamar yadda ake cewa ko 29 ko 30, ko ba haka ba? Ba wannan. Imam an-Nawawi ya ce an-niyyatu mahalluha al-qalbu wat talaffuzu biha bid'a. Niyya kudirin zuci ne, faɗarta a baki bid'a ce. A waje ɗaya ne malaman musulunci suka ce ana niyya a bayyana ta a faɗa da baki, shine a ina? A aikin hajji. A nan ne idan ka zo inda za ka sa harami, bayan ka sa harami sai ka ɗaga murya ka ce labbaik Allahumma hajjan mutamatti'an in tamattu'i ne, qarinan in qirani ne, mufridan in ifradi ne, ko labbaik Allahumma umratan in umra ce. Ba nan ne kadai shari'a ta yadda da a faɗi niyya a baki, amma in banda haka ko ina niyyar ka ka barta a zuciyarka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana gejin azumi, mafararsa da maƙararsa. Ana fara shi daga hudowar alfijir ya ƙare da me? Faɗuwar rana. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, thumma atimmu as-siyama ila al-layli. Ku ci ku sha har sai farin zare ya bayyana a gare ku daga bakin zare na alfijir, sannan ku cika azumi zuwa dare, ma'ana zuwa farawar dare. Sunna ta koyar da mu abubuwan da za mu gudanar a lokacin ibadar azumi, kama daga sahur, kama daga buɗe baki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce mu taron annabawa an umarce mu da abubuwa guda uku. Na farko sai ce ta'jilul fitri, gaggawar shan ruwa. Duk annabawa sun yi azumi, domin a ayar kutiba alaikum kuma siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum ya nuna ba mu muka fara ba. To duk kuma azumin da annabawan nan suka yi kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a ciki akwai abin nan, akwai shan ruwa, buɗe baki kenan. To kuma buɗe bakin ana yin sa ne da gaggawa, ba wai sai dare yayi ba. Da zarar ƙwallon rana ya faɗi, ko da da sauran haske a gari bai yi duhu ba, in dai ba a ganin ƙwallon rana, to lokacin shan ruwa yayi.
Baka lada.
To da haka manzo Allah ya ce mu jama'ar annaba an umarce mu da abubuwa guda uku. Na farko, gaggawar shan ruwa. Na biyu, jinkirin sahur. Jinkirin sahur. Na uku, ɗora hannun dama akan hannun hagu akan ƙirji a sallah, qablu kenan.
Duk annabawa ƴan ƙabalu ne, ba wani annabi ɗan sahur. To shi sahur, ya ƴan uwa, sahur ba shine ka cika cikin ka da abinci ba. Domin akwai mutumin da zai maka complain cewa shi baya iya cin abinci da daddare, ko in yayi bacci ya tashi ya ci abinci a wannan lokacin, shi azumi ma yafi wahalar da shi, ko shi cikinsa lalacewa yake. Ba wanda ya ce maka sai ka cika cikinka da abinci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce walau jur'ata ma, ko makwarwar ruwa ɗaya ka sha, ko dabino ƙwaya ɗaya ka ci, ba sai ka cika cikinka da abinci ba. Sannan shi sahur an kira shi da suna sahur ne saboda lokacin, domin lokacin sahur ɗin shi kansa sunansa waqtus sahuri ko waqtus sahari, an gane ko? Shi yasa ake cewa aklatus sahari ko aklatus sahuri. Shi lokacin ne mai tsada, mai kima, mai daraja. Ba a so a ce a rayuwarka kana sakaci da wannan lokacin, musamman ma na cikin watan Ramadana. Allah ya shaidi bayansa na ƙwarai cewa ba sa bacci a wannan lokacin, ko a Ramadana ko a wajen Ramadana. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfirun. Sun kasance kaɗan ne na yankin dare da suke bacci a ciki. In ko goshin asuba ya tinkaro, zaka samu suna istighfari. Ma'ana ƙarshen dare bayan Allah na gargari ba sa bacci a wannan lokaci. Kuma da Allah zai yi yabo sai ya ce wal mustaghfirina bil ashari. Ina yaban masu neman gafara a lokacin sahur, a ƙarshen dare. Annabi Yaqub lokacin da ƴan uwansa, ƴan uwan Annabi Yusuf, ƴaƴansa kenan, suka yi masa abin da suka yi masa na cutar da ɗan uwansu. A ƙarshe da suka tuba, qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in. Qala sawfa astaghfiru lakum rabbi. Suka ce ya babanmu, ka roƙa mana gafarar Ubangijinmu, lalle mun yi kuskure. Sai ce to ku bari, akwai wani lokaci na musamman a nan ake roƙon gafara, zan roƙa muku. Malamai suka ce wannan lokacin Annabi Yaqub yake jira. Abdullahi dan Umar ya kasance idan yana sallar dare a lokacin da babu alam, an gane ko, yakan aje bawansa ne a zaune ya ce ka rinka kallon mun gabas, idan ka ga lokacin asuba ya tunkaro to ka sanar da ni. To Ibn Umar ko me yake yin an sanar da shi yakan dakata sai ya dawo istighfari, domin ba ibadar da ta kai istighfari ci a wannan lokacin. Domin kamar yadda muka sani, ibada kasuwanci ne da Allah, to shi kuma kasuwanci kowanne akwai irin zamaninsa, akwai kakarsa. Matuƙar baka san kakar kasuwanci ba, to sai ka zo kai ta bankawara. Lokacin da ake cinikin kaya ka siyo kayan miya, kaga ai kayi abin da 'yan kasuwa suke cewa gwaiwa ko ka tara kayan da ba sa tafiya. To haka ibadar Allah take, kowace rana akwai ibadar da Allah ya fi so a cikinta. Kaga Juma'a salatin manzo Allah ya fi komai ci, ba ta akai karatun Qur'ani baya ci ba, amma wanda ya jimuri salati ya fi wanda ya jimuri karatun Qur'ani a Juma'a famun falala. In sallah kake kana tsaye, karatun Qur'ani ake yi ana, amma da zarar kayi ruku'u fa ba karatun Qur'ani a nan. Karka ce a to mu a ruku'un ma bari mu talawa, tilawa ba ta ci a nan. To da haka kowane lokaci yana da me? Yana da mausim, yana da nafahat. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce Allah yana da lokuta masu tsada a cikin shekarunku, kar ku yi sakaci da su, ku san su, ku kiyaye su, domin tayu ɗayan ku ya dace da su, daga nan ba zai sake tsiya ba har abada. To don haka shi hikimar sahur ba wai kawai cin abincin ba ne, a'a, hadda hikimar ka mori lokacin. Kuma kamar yadda na gaya mana, moran lokacin da istighfari, istighfari, istighfari. To sannan kuma ka ci abincin dan sunnar annabawa ce, kuma abincin ba sai ka cika cikinka ba, ka ci gwargwadon buƙata, ko ruwa ka sha da wannan niyyar Allah zai ba da lada. Zaid ibn Thabit, Allah ya ƙara masa yadda, ana zai ke ba da labari ya ce Zaidu ya gaya mana mun yi sahur tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna gama sahur din sai muka shiga sallah, sai aka tambayi Zaidu nawa ne tazarar gama sahur ɗinku da shiga sallar ku? Sai ce miqdar 50 aya, gwargwadon aya 50, gwargwadon yadda mai karatun Qur'ani zai karanta aya 50. Kun san su sahabbai a lokacin su ba agogo, Da mu ne yanzu sai mu ce kamar minti 15, kamar minti 30. Amma su ba wannan ba ne. Malamai suka ce ko da suna da abin da suke gane lokaci da shi, to su saboda shauƙin su da lizumtar su ga karatun Qur'ani sun fi lizum kwatanta lokaci da karatun Qur'ani. Idan sahabi ya ce maka gwargwadon aya 50, dan uwansa sahabi ya san lokacin da ake nufi. Kamar kai ne in ce maka minti 15, ai ka san sakan nawa kenan duk minti 60. An gane ko? To kaga su da wannan suke gane lokutan su. To shine malamai suka ce ana so ka gama sahur ɗinka kafin a yi iƙamar sallah da aƙalla minti 15 zuwa 20. Ka gama cin abinci. Ba kullum ku rinka rigima da ladan ba, kana karya kai a salatu sai ka ɗura. A'a, wannan ba haka ake so ba. Sannan akwai mutanen da za su ce wai su sun yi sahur ɗinsu sun 12n dare, zai kwanta shi, ni yanzu nake sahur ina. A'a, kake cin abincin ka ne, amma ba sahur kake ba. Shi sahur baya amsa sunan sahur sai an yi shi a lokacin sahur. To mu kiyaye wannan. To sannan akwai abubuwan da ya kamata mai azumi ya sani na waɗansu aladubba da zai kiyaye da kuma na waɗansu ibadoji da zai lizumta wanda suke kawo lada mai yawa. Na farko dai mu sani cewa lokacin azumi lokaci ne na yawan addu'a. Duk mutumin da yake azumi ko na farilla ko na nafila amma yake tafiya sululu baya sirkawa da nacin addu'a, to ba ƙaramar asara yake yi ba. Shi yasa malamai suka ce Allah yana maganar azumi sai ya soko maganar addu'a. Sai ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Sai kuma ya dora uhilla lakum lailatus siyam. Ana maganar azumi aka datse aka shiga addu'a kuma aka dora da ta azumi. Abinda ake so a ce maka, mai azumi yana tsaka da azumi yana da damar yayi addu'a Allah ya amsa masa. Ba wai sai lokacin buɗe baki ko lokacin sahur ba, ko tafiya kake in dai azumi kake kawai abin ya faɗo maka tsaya kai addu'a. To amma musamman lokacin sahur da lokacin buɗe baki, shine manzo Allah ya ce walis sa'imi da'watun mustajaba. Ga duk mai azumi in yi addu'a Allah yana amsa. To kada kai sakaci da yawan yin addu'a lokacin da kake azumi. Ɗaya kenan. Abu na biyu, mai azumi ana so ya lizumci karatun Qur'ani. Domin da azumi da Qur'ani ɗan juma ne da ɗan jumai ba sa rabuwa. Shi yasa Allah ya ce shahru ramadana, sai ya ce allazi unzila fihi alquran. Watan Qur'ani ne. Kuma ya tabbata a sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bawo Qur'ani kulawa ta musamman a cikin watan Ramadana. Saboda me? Saboda sunnar Allah ce. Allah da kansa ya zaɓi watan Ramadana dan ya zama watan me? Qur'ani, ya saukar da shi. Abdullahi dan Abba zai ce a duk kwanakin Ramadana tun daga daren farko na Ramadana har daren ƙarshe kullum sai mala'ika Jibril ya zo sun yi musaffan Qur'ani da manzo Allah. Kullum. A wani ƙauli na malamai suka ce duk dare sai an yi sauka. Duk dare sauka suke yi. Kaga kenan a Ramadana suna sauka nawa? 30. Wasu malaman suka ce a'a, sauka ɗaya ake a dukkan wata. Amma a shekarar da manzon Allah zai bar duniya sauka biyu suka yi. Amma a fassarar malaman da suka ce sauka ɗaiɗai ake duk wata, suka ce to sauka biyu da aka yi a shekarar ƙarshe sauka 60 suka yi. Duk dare sun yi sauka biyu. Me wannan yake nuna maka? Lallai watan Ramadana watan Qur'ani ne. Watan Qur'ani ne, kar a yi sakaci da wannan. Qur'ani da azumi suna ceton mai yawan yin su a ranar gobe kiyama. Hadisin Abdullahi dan Umar. Manzo Allah ya ce a shekarar ƙarshe sauka 60 suka yi, duk dare sun yi sauka biyu. Me wannan yake nuna maka? Lallai watan Ramadana watan Qur'ani ne. Watan Qur'ani ne, kar a yi sakaci da wannan. Qur'ani da azumi suna ceton mai yawan yin su a ranar gobe kiyama. Hadisin Abdullahi dan Umar. Manzo Allah ya ce a shekarar ƙarshe sauka 60 suka yi, duk dare sun yi sauka biyu. Me wannan yake nuna maka? Lallai watan Ramadana watan Qur'ani ne. Watan Qur'ani ne, kar a yi sakaci da wannan. Qur'ani da azumi suna ceton mai yawan yin su a ranar gobe kiyama. Hadisin Abdullahi dan Umar. Manzo Allah ya ce a shekarar ƙarshe sauka 60 suka yi, duk dare sun yi sauka biyu. Me wannan yake nuna maka? Lallai watan Ramadana watan Qur'ani ne. Watan Qur'ani ne, kar a yi sakaci da wannan. Qur'ani da azumi suna ceton mai yawan yin su a ranar gobe kiyama. Hadisin Abdullahi dan Umar. Manzo Allah ya ce a shekarar ƙarshe sauka 60 suka yi, duk dare sun yi sauka biyu.
Me wannan yake nuna maka? Lalle watan Ramadana watan Qur'ani ne. Watan Qur'ani ne, kar ai sakaci da wannan. Qur'ani da azumi suna ceton mai yawan yin su a ranar gobe kiyama. Hadisin Abdullahi dan Umar. Manzo Allah ya ce.